Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da warhaka. Barkanmu da sake saduwa daidai wannan lokacin. Kwana biyu kun ji ni shiru sakamakon wasu dalilai da suka hana ni daman ci gaba da posting ko kuma announcing ɗin wasu abubuwan da ya dace in yi. Musamman ma application da ake mining da ke da yawa. Kusan yanzu zan iya cewa aski ya zo gaban goshi. Duka coins ɗin da muke mining, in sha Allah dai zuwa ƙarshen shekarar nan. Wasun kuma nan da wata ɗaya, wata biyu da dama za su shiga kasuwa, za a yi launching ɗinsu. Masu siyarwa za su sayar, wanda za su ci gaba da holding kuma za su ci gaba da holding ɗin abunsu har izuwa lokacin da za su sayar da nasu suma. To, in sha Allah na so in yi rubutu game da Eagle Mining Network. So amma sai nake ganin idan har na ce zan yi rubutun zai ɗauki tsawon lokaci kuma ba zai ba ni daman yin bayani yanda nake so ba. Ko da ya ba ni daman yin bayani yanda nake so, ba lallai ba ne in yi shi dalla dalla yanda mutane za su fahimci abun. Eagle Mining Network sun kawo strategies da dama wanda sun caccanza abubuwa da dama ba kamar yadda muka sani a da ba. Hakan ya sa mutane da yawa suka yi confusing game da yadda za su yi withdraw, bi ma'ana redeem, da kuma stake. A da mun san cewa ana mining Eagle sannan kuma a yi withdraw Eagle. Haka ne? Yeah. Da sai kana da coins ɗinka sai ya kai farko farkon da lokacin da suka yi launching wannan project ɗin, sai ka kai coins ɗinka sai ya kai 250 kafin ka yi staking. Bayan ka yi staking za su baka daman ka yi withdraw, wato ka yi redeem na 10% daga cikin abun da ka yi staking. To amma a yanzu daga baya suka kawo suka sake ɗauke wannan wurin redeem ɗin, wurin withdraw kenan, sai dai ka yi staking bisa wasu abubuwan da ya sa akwai dalilin da bisa wasu dalilan da ya sa suka cire wurin redeem ɗin, daga baya suka sake dawo da shi. So a halin yanzu sun sake canza tsarin stake, sun mai da shi idan coins ɗinka ya kai guda 100 za ka iya staking. So amma wannan system ɗin da suka dawo da shi ba wai yana nufin kowa da kowa ba. A'a, matuƙar ka taɓa yin stake to yanzu ba za su baka daman ka yi stake ba. Just only one time. Idan har ka taɓa yin staking to ba za ka ƙara yi ba. Ba za ka ƙara yi ba kamar yadda suka faɗa. Iya sau ɗaya kawai za ka yi stake. Idan ka yi tun lokacin da suka ba da daman, idan har coins ɗinka yana 250, to a yanzu ba za ka sake yi ba. Ko da kwanaki 30 ɗin sun ƙare, idan ya gama counting, ya gama ƙirga kwanaki, idan kwanakin suka ƙare to ba za su baka daman ci gaba da yin stake ba. Amma ga waɗanda ba su yi ba, ba su taɓa yi ba, to matuƙar coins ɗinsu ya kai 100 ko fiye da haka za su iya yin stake. So amma har yanzu ina jawo hankalin mutane a daidai wannan lokacin. Idan har wanda kai mining bai kai 100 ba kuma coins ɗinka ya kai 100 ko 200, to matuƙar sauran da ka samu in dai daga wurin referral ne ka samu, to ba za su baka damar yin redeem ko kuma stake ba. An gane? Saboda haka dalilan da ya sa suka yi haka shine saboda ba a shiga chapter KYC ba har yanzu. Ba a shiga chapter KYC ba har yanzu. Amma idan har aka ba kowa dama ya tsallake KYC, domin ba fara KYC ba kuma ba rana kuma ba su ce ga ranar da za su fara KYC ba. To da a ce kowa ya yi KYC, duk coins ɗin da ka tara ka samu da wanda ka yi mining da kuma wanda ka samu daga wurin referral za su baka daman ka yi redeem kuma ka yi stake. To amma a halin yanzu in dai coins ɗinka ko da ya kai 1,000 ne, matuƙar wanda ka yi mining bai kai 100 ba, to ba za su baka daman ka yi stake ba. Saboda duk 900 nan ko kuma 950 da ka samu daga wurin referral ne. Shi yasa wani lokaci referral bai da amfani amma amfanin shi ya fi yawa. Saboda bana tunanin duk wanda ya referring mutane ba in dai sun san muhimmancin cryptocurrency Zai wuya su yi losing wannan dama ba su yi KYC ba. To, a gurguje dai, dole sai kana da coins ɗinka ya kai 100 kafin su baka damar yin stake. Har yanzu kuma idan dai wanda kai mining bai kai 100 ba, to ba za su baka damar yin staking ba. Idan kuma wanda kai mining ya kai 100 ko fiye da haka, iya karan kanka wanda kai mining kai kaɗai, ba tare da referral, ba tare da wanda ka samu a referral na referral a ciki ba, to za su baka damar yin staking ba tare da wahala ba. Wannan ɓangaren staking kenan. Allah ya sa an gane. Sannan kuma abu na gaba shine redeem, wato withdraw. Da ana withdraw na Eagle Network ko? To a yanzu sun canza tsarin. A yanzu sun canza tsarin. Coins ɗin Eagle sun yi cancel ɗin shi, sun cire shi. A yanzu ko da ka shiga Crypto Kara wallet, ba za ka ga contract address na Eagle ba, na N ba za ka taɓa gani ba. Sun cire sakamakon wasu dalilai. Dalilin da ya sa shine tun lokacin da aka yi launching har yanzu ana mining na Eagle Network. Har yanzu, har yau, har gobe ana mining na Eagle. Amma Egon dama ba mining ɗin shi ake yi ba, sayan shi ake yi. Idan ka sayo BNB ka tura a Crypto Kara wallet ɗinka, sai ka sayi Egon, kai swap ka sayi Egon. Wannan shine. To har yanzu dalilin da ya sa aka yi cancel Eagle, tun da aka yi launching ɗin Eagle, holders ɗinsu suke ta yin ƙasa ƙasa. Yana ɗaya daga cikin abun da ake dubawa a harkar cryptocurrency. Wato idan har coins yana da holders da yawa, to nan ne zai ƙara samun farashin da zai ƙara tashi, zai ƙara samun holders, zai ƙara shiga kasuwa, zai ƙara samun karɓuwa daga manya manyan investors da dai wanda suke alaƙa da abun. To amma a yanzu Eagle, tun watan da ta gabata, Eagle holders ɗin Eagle suka koma ƙasa da 4,000 ko 3,000, 4,000 haka dai. Suna yin ƙasa ƙasa. To dalilan da ya sa haka, sai suka yi tunanin to in dai har suka ci gaba da gashi kuma ana mining ɗin shi, in dai har aka ci gaba da tafiya a haka, ƙarshen ta wannan project ɗin zai iya lalacewa ya zamo ya sulale. To Egon kuma suna da holders ɗin Egon mutum 50,000, kuma a kullum ƙara ƙaruwa suke. Holders ɗin Egon ƙara ƙaruwa suke a koda yaushe. Hakan ya sa suka cancel ɗin Eagle, yanzu Eagle ya dawo Egon. To akwai wanda suka min tambayoyi da dama, na ce zan yi bayani in sha Allah. Sun yi withdraw kuma ba su ga Eagle ɗinsu ba tun kwanakin da suka wuce, irin sati 2, 3 haka da suka wuce. Sun yi withdraw duka, har yanzu ba su gani ba. Sai nake cewa su duba EMT wallet ɗinsu, za su gani. To kafin su cire Eagle da kuma EMT, sai ya zamo lamarin idan ka yi withdraw na Eagle, sai su baka a matsayin Eagle ɗin, sai su baka EMT. Instead of su baka Eagle, sai su baka EMT a wallet ɗinka. Idan ka duba EMT wallet ɗinka za ka gani. Har yanzu ko da yanzu duk wanda ya san ya yi withdraw na Eagle a wancan lokacin, to ya duba EMT wallet ɗinsa, zai ga iya abun da ya yi withdraw a wancan lokacin, zai gani. Kuma in sha Allah zan kawo wurin kowa ya gani. A yanzu alal misali, sannan kuma mutane suna cewa suna so su yi withdraw na Egon ɗin, in suka sa 200, 100, wani 300, wani 150, wani 70, wani 80, duk abun baya yiwuwa. To dole ba zai yiwu ba saboda sun canza tsarin. Idan har kana son ka yi withdraw na Egon a yanzu, domin Egon guda ɗaya daidai yake da Eagle 333. A yanda nake kyautata zato kenan. Ina kyautata zaton haka, 333. Eagle 333 daidai yake da Egon guda ɗaya. So a yanzu za mu shiga in nuna muku yadda lamarin yake. Ga nan wurin redeem, kamar nan wurin gashi nan wurin arrow nan, na danna redeem. So sai in yi ƙasa, gashi nan wurin stake, bari network. In sha Allah yana zuwa. So Network bai bamu dama ba har yanzu dai ina jira ya buɗe mana wannan gurin. To. To network. Gashi nan dai. Yawwa. To yanzu dai network ya bamu dama. Ga nan wurin redeem. Eh, yawwa. To zan yi ƙasa kaɗan in sauko. Wannan wurin redeem Eagle. Iya Eagle ɗina da nake da shi a da kenan. Redeem Eagle 320. Nan kuma total redeeming Eagle. So abun da na yi redeeming kenan. Wannan gurin da nake nunawa da arrow nan, da abun da nake da shi kenan total redeem Eagle. Wanda shine da na yi withdraw a wancan lokacin sai suka tura min ta EMT wallet ɗina. To balance ɗina kwata-kwata ga abun da nake da shi a 116. To yanzu zan sauko ƙasa wurin redeem now. To kun ga dai ga lamarin yanda ya koma a yanzu. Get Egon Swap token address from CryptoKara wallet and paste it here. To idan har ina son in yi withdraw, zan je in ɗauko wallet address na Egon. Sannan kuma ga nan inda suka nuna Eagle point redeem. Ga shi nan ina da 320. Sai kuma current redeem rate, ga abun da nake da shi 333, 333 is equivalent to one Egon. Ga shi nan sun nuna min a nan. Sannan kuma available Egon to redeem. Ga iya adadin abun da zan iya cirewa a yanzu. Ga shi idan ina son in yi withdraw a yanzu haka zan saka 0.9611 idan har ina son in yi withdraw. To ga waɗanda suke ƙoƙarin su yi withdraw sukan saka 200, 150, 80, 90 duk bai yi ba. To a nan idan har ka zo yin withdraw suka nuna maka available Egon to redeem. Wurin available Egon to redeem ɗin nan, a wannan gurin shi zaka da shi zaka lura. Wannan gurin ka lura da shi. Abun da suka nuna maka a wannan gurin shine abun da zaka iya yin withdraw. An gane? Abun da suka nuna maka a wannan gurin available Egon to redeem shine abun da zaka iya yin withdraw. To yanzu zan je in ɗauko add your Egon Swap token Egon address here. Zan je in shiga CryptoKara wallet ɗina in yi adding wato add contact address na Egon. So yanzu zan shiga nan, sai in shiga Egon, sai in yi copy. Na yi copy yanzu haka, sai in dawo in yi pasting ɗin shi a nan. Sorry. Sai in yi pasting. Okay. Bai ɗauku ba. Yawwa. So yawwa, yanzu na ɗauko Egon address ɗina. Kun ga zan yi paste a nan. To ga shi nan. Sannan kuma ga available Egon to redeem. Abun da zan iya withdraw kenan shine 0.9611. Abun da zan iya redeeming kenan. Sai in gangaro nan ƙasa, sai in danna redeem. Shi kenan. Sai in danna nan redeem. An gama, sai in tura CryptoKara wallet ɗina. Wannan shine, kun ga yanda suka kawo sabbin tsare-tsaren nasu ba kamar yanda yake a da ba. To yanzu sai mu dawo nan Cikin Crypto Kara wallet. Idan na tura, zuwa lokacin da za su turo min dai duk zan gani. Sai in dawo nan wurin da suka rubuta min nan wurin reward, sai in danna in shiga. Idan na shiga, za su nuna min buy Egon. Idan ina so in sayi Egon, sai in shiga wurin, sai in shiga idan ina so in sayi Egon. So idan na shiga, idan har ina da BNB a nan, ga nan BNB, idan ina da BNB a nan, sai in danna in yi swapping in sayi Egon. Wannan shine idan ina so in sayi Egon kenan. An gane? Sannan kuma in sake dawowa sai stake Egon. Idan har ina da Egon da yawa, in ina so in yi staking saboda ya ƙaru, wannan da muke staking a koda yaushe, sai in shiga wannan gurin in ɗan yi staking. Sannan kuma ga nan Eagle Mining Network. So sai in shiga wurin Eagle Mining Network ɗin nan kamar haka. So kamar ga abin da na gaya muku ɗazu, EMT token. Dama da can idan ka yi withdraw na Eagle, to EMT za su tura maka. Sai ka shiga wurin EMT nan. So idan ka shiga, ka ga EMT na da suka turo min guda 25 wancan lokacin. Wannan kenan. Sannan kuma ga Egon, wanda suka yi sayi Egon a da. Dama Egon ba mining ake ba. So waɗanda suka sayi Egon a da tun farko farko. So za su shiga nan, za su ga Egon ɗinsu. To da ke ni ban siya ba wancan lokacin. Har yanzu sai kuma EMT to Egon. Sai idan har ina so in mai da EMT na zuwa Egon, sai in shiga. Ga nan EMT na guda 25, sai in danna. EMT 25 daidai yake da 0.1 Egon. 25 EMT idan ina so in yi swapping zai koma 0.1. An gane? Wannan shine kenan. Saboda EMT ba sayarwa ake ba, dai ka yi swapping ya koma Egon. Sannan kuma idan har waɗanda suka sayi Egon tun farko, Egon all to Egon swap, sai su shiga nan suma. Egon ɗinsu na da wancan lokacin kafin su kawo wannan Egon na yanzu, sai su shiga su sa amount ɗinsu. Da ke ni ban da komai, 0.00 available balance. To wanda suke da shi sai su shiga su danna su sa available abin da suke da shi. Idan suka saka available ɗinsu, zai nuna musu iya abun da za su samu Egon ɗinsu na yanzu. Wannan shine, sai su yi swapping ya dawo Egon na yanzu. To wannan shine takaitaccen bayani game da yanda suka mai da tsarin Eagle Network kenan a yanzu. Ba wani abu ba ne mai wahala, sai dai mutane da ba su gane ba. To duk wanda dai zai yake son ya yi withdraw, ya yi redeem, to dole sai ya bi wannan process ɗin da na faɗa. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.